To alhamdulillahi, Allah saka da alkhairi Malam Yahya, saka da alkhairi. Lallai abubuwa suna yin yanda ya kamata, domin kamar yadda muka faɗa cewa ba muna ƙoƙarin tsare shaksiya na Malam Dr. Ahmad Gumi ne, ba wai shi ake wannan ba. Ana ƙoƙarin mutane su fahimci yanda al'amuran suke, yanda aka juya mai maganganu, aka ɗauki maganganu aka sa a bakin shi alhalin ba su bane. Kafin mu daga wannan ƙadiyya din, ban sani ba ko za a samu mutum ɗaya ko mutum biyu zai ɗan iya ƙara haske akan magana da aka yi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ɗauriya ga maganan ɗan uwanmu akan abubuwan da malamai suke yi. Ina tuna wata magana da Dr. Ahmad ya akan marigayi mahaifinsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce tun da yake shi a sanin shi bai san wani bawan Allah da yake muraja Alkur'ani kamar Malam Abubakar Mahmud Gumi ba. Babu abin da malam yake karanta kamar Alkur'ani. Wannan ina ga shi yasa ya iya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, saboda ya ɗauke mutane daga kan. A cikin muƙaddimarsa ya faɗa an rubuta littafan tafasir masu tsayi da yawa, an cika su kuma da tatsuniyoyi mafi yawancinsu da labarai da basu da asali. Sai ya yi littafi da yake mai sauƙi kuma takaitacce wanda mutane za su fahimci littafin Allah. Dalilin da yasa na yi wannan maganan shine akwai wata magana da Gazali ya yi a cikin littafinsa As-Sunnatun Nabawiyya baina ahli al-hadith, ahli al-fiqh wa ahli al-hadith. Yake cewa akwai wasu mutane da Allah ya jarabce mu da su a wannan zamanin, ake ganin su malamai. Yace suna koyan karatu ranar Asabar, ranar Lahadi sun zama malamai sai su koyar da karatun. Ranar Litinin yake cewa sun riga sun zama professors a wannan field ɗin, ba wanda ya kai su sani sai su a wannan fannin. Yace ranar Talata kuma ya tatawaluna ala al'a'immatil kibar, sai su fara hujumi akan manya-manyan malamai ba su iya ba, suna sukan su. Sai ke cewa ranar Laraba kuma sai kaje suna cewa nahnu rijal wa hum, ba ma hum rijal ba wa nahnu rijal, sun kaddama kansu su ne mazaje, waɗancan kuma ba su iya ba. Shine Allah yake gaya mana irin waɗannan mutanen a kissan na Aisha da sun ji abu da ba su gane ba, a kissan ƙazafin da aka mana na Aisha, yace iz talaqawnahu bi alsinatikum. Kaga da kunne ake jin magana fa, amma saboda siffan su na munafuncin su sai Allah ya nuna da harsunan su suke karɓan maganan, saboda sauri da suke yi da sun ji su fitar da shi. Wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗi da bakunkuna kuma laysa lakum bihi ilmun, abinda baku da ilimi akan shi. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammani abu ne mai sauƙi, wa huwa indallahi azim. Kwanan nan ba mun ji irin su ba wanda suke magana akan abun da ba su sani ba, yake cewa an kakkalla ko ƙwaya kake sha, in ka ji an ce Plateau, ka san ana maganan Fulani ne, daga nan aka samo sunan jiha. Taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, ba ilimi. To la yaktasir fa akan irin istilah haka suke yi a cikin addinin musulunci, ba su fahimta ba, amma kuma sun fi kowa fahimta. Su ne za su koya ran Asabar, ranar Lahadi kuma sun zama malamai, ranar Litinin kuma sun zama professors. Su ne wannan bawan Allah yake magana. To su ne Allah ya jarabce mu a cikin wannan addinin da irin su, kuma suna gani babu wasu malamai sai su. Allah ya shirya su, Allah ya shirya mu baki ɗaya.